Yau Laraba, a 15 ga watan Ramadan, za mu yi bayani na nafilar dare wanda ake yi a cikin wannan dare. Malam, idan ka ji ana a sallah mai abin mamaki, ijaba, buɗewa harkoki, sannan kuma samun aminci da yarda ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, to malam, wannan sallar ce. Za mu yi bayani na yadda ake yin wannan nafila. Za a ga akwai account a kan screen. Wannan account na foundation ne namu da muke ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Ba komai yasa muke faɗi ba, saboda mutane mu taru mu yi aikin alkhairi gaba ɗaya. Kamar da yadda aka sani, duk shekara dama muna yin wannan aiki. Ɗan uwa, idan Allah ya baka dama, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari, ku zo mu shiga cikin wannan aiki na alkhairi, mu gudu tare mu tsira tare. Za mu yi bayanin yadda kaifiyar, ko in ce yadda wannan nafila take. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda wannan nafila take. Nafila raka'a shida ake yi, sallama uku. Da farko, bayan ka yi alwala, za ka karanta Fatiha, ka karanta Izaja a ƙafa ɗaya, sai a karanta Ƙul huwallahu 35. A sake raka'a na biyu haka, Fatiha ɗaya, Izaja a ɗaya, Ƙul huwallahu 35, sai a yi sallama. To kowace raka'a haka za a yi. Idan an gama, akwai suna daga cikin Asma'ullahil Husna da ake jansa 100, ana wuridinsa 100. Shi ne suna na Ya Azizu, Ya Azizu, Ya Azizu ƙafa 100. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam.